Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, kana ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai adawa, ya karɓi baƙuncin mataimakinsa wanda zai tsaya masa mataimaki yayin takarar da za su yi a zaɓe mai zuwa, wato Chibuike Rotimi Amaechi, a gidansa domin tattauna muhimman batutuwa da suka taso gabanin zaɓuɓɓuka da ke tafe. Bayan ɗora sunayen 'yan takara da hukumar INEC ta yi waɗanda za su fafata a zaɓuɓɓukan da ke tafe, kama daga matakin ward, matakin jiha har zuwa matakin tarayya, wato takarar kujerar shugabancin ƙasa, wanda a halin yanzu abu ya fara kankama. Sai dai Atiku Abubakar ya yi koke cewa akwai maƙarƙashiya da ya samu labarinta da ake shirya masa, wacce za ta hana shi shiga takarar shugabancin ƙasa, wato ta kai ga hana jam'iyyarsa gaba ɗaya. Yayin da Atiku Abubakar ya hira da manema labarai ya zanta hakan wa duniya domin ta san halin da ake ciki. Yayin da jam'iyyar NDC ma ta su Peter Obi, wanda zai tsaya shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NDC tare da mataimakinsa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a baya ya yi takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Ana dai zargin ne zuwa ga shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu, wanda ake ganin ya tsorata ganin ba zai yi nasara ba, yayin da ya koma bita da ƙulli, bita ta ƙarƙashi domin ya yi amfani da kotuna domin hana jam'iyyun adawa ta yin tasiri a zaɓe mai zuwa. Ana ta kan cece-kuce har yanzu, wanda ake tunani cewa in har ba tsorata suka yi ba, me zai sa su dinga jam'iyyun adawa bita da ƙulli da kuma yin amfani da kotuna don barazana? Wannan shi ne abin da yake faruwa, sannan jam'iyyun adawa suna neman mafita.
Gashi a bayyane sai kun kawo da bakan tsiya. Atiku da Amaechi, ba za mu ji zaɓar ku ba.